Gaba dai ɗan Ado.
Idan suna kirari da gwamnati, idan suna kirari da gwamna, ko suna kirari da wani madugu, to ku gaya masa da ka zo kan iyakar gadar Yaryasa, to Ɗan Ado shine madugu a nan. Idan kana takama kana da gwamna a Kano a gidan gwamnati, to da ka zo gadar Yaryasa, daga nan har ka dangana da iyakar jihar Kano da bodar Rufa'i, a gaya musu Ɗan Ado ne gwamna a nan. Ai ba wani abu ne shugabanci ba, ba wani abu ne gwamna ba, amanar mutane. Ba wani abu ne gwamna ba, shugabancin al'umma. Na yadda yau Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa ya hukuntawa jihar Kano cewar Abba ne gwamnan jihar Kano baki ɗaya. Ubangiji Allah, na roƙe ka, addu'ar nan da suka zo suka yi ta ƙarya, addu'ar nan da suka zo suka yi ta siyasa ta sharri, Allah ka san sirrin abin da ya faru ranar da aka yi rigimar Tudun Wada. Ubangiji Allah, ka ɗauki addu'ar ka ɗorawa wadda ya haddasa fitinar da aka yi a Tudun Wada. Ubangiji Allah, na roƙe ka a matsayin Allah subhanahu wata'ala da ya san gaibi, ya san suwaye suka fara tada hankali, ya san suwaye suka fara kunne-kunnen wuta a taya, ya san wanda suka yi tanajin su zo su kona hukumar zaɓe, waɗan wanda suka tanajin su zo su jefi 'yan sanda saboda kawai za a haɗa sakamakon zaɓe. Allah ya yi, Allah ka
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, zababben ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasir.
Ga saƙon Tijjani Matata nan a Tudun Wadar mu ciyama. Shi ya ce ina alkesi zo ka gaya wa duk jama'ar mu. Duk masu sharri kan ɗan Ado to ba za su haye ba. Sai yayi sifika.
Cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji yadda shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, kuma shugaban kwamitin yaƙi da masu satar ɗanyen man fetur, kuma shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya aiwatar da rabon kuɗaɗe da kuma kayayyakin abinci domin 'ya'yan jam'iyyar APC na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. A shiri na gaba kuma za mu kawo muku yadda ta kasance a rabon irin waɗannan kayayyaki da kuɗaɗe na ƙaramar hukumar Doguwa. Yanzu kai tsaye za mu shiga ga yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan, inda kowa dai ya riga ya san cewar azumin watan Ramadan ake gudanarwa a daidai wannan lokaci, kuma azumin da ya zo da yanayi da dole akwai buƙatar a taimaka al'umma maza da mata, ba domin wani abu ba, domin a tabbatar da samun nutsuwa da kwanciyar hankali a daidai lokacin da aka sha ruwa. Kuma kada ku manta, addininmu na addinin Musulunci ya yi horo da cewar masu hannu da shuni su tabbatar sun taimakawa na ƙasa da su domin ganin cewar sun samu tagomashi a nan duniya da kuma kiyama. Wannan ta sa 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya kwata na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, da maza da matasa da mata da samari da ƙungiyoyin al'umma suka taru da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya kwata domin karɓar wannan tallafi da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya kawo wa al'ummar yankin. Wannan ta sa shugaban jam'iyyar APC na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan, Honorable Suyudi Umar, yake bayyana cewar wannan tsari da shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON Sardaunan Rano, ya yi a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa ya sha bamban da sauran shugabanni ta fuskar kashe ƙishirwar 'ya'yan jam'iyyar APC. Honorable Suyudi Umar na wannan jawabin ne a wajen ɗimbin al'ummar da aka tara A yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan.
Ina gwanin wani ganawa, wai wani taken wani babban mutum ɗan jarida yakan ce ina gwanin wani ganawa. To ganawa gwanin ya zo zai yi aikin nasa. Aikinsa shine ba da aiki ba dare ba rana. Aikinsa shine yi wa talaka hidima ba dare ba rana. Aikinsa shine dubiya da ta'aziye-ta'aziye dare da rana. Aikinsa shine ina ne ya huje ilike, ina ne kuma ya barke ya ɗinke. Aikin leader shine nemo abin da sosawa talakawa tsakiyar bayan su inna hannunsu ba zai iya sosawa ba. Ina so in sanar da talakawa jagoransu na gaske na kirki ya zo. Ina so in sanar da talakawan karamar hukumar Tudun Wada, masoya, masoya leader, masoya 'ya'yansa. Idan na faɗa haka, ina nufin masoya Alhaji Sule Shuwaki. Wannan ina faɗansa da ƙaƙƙarfan murya da kyakkyawan murya. Wani ne yake tambaya ta, wai ya ce na ya ji na ce ina gwanin wani ganawa, wai a ina ne gwanin tattake? Na ce tana Abuja, tana karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa. Wannan ita ta ba da dama da iko mutanen karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa suka aminta da shi a lokacin da ya dace su aminta da shi. Domin ina tabbatar muku, babu shakka babu hilafa, shine ya zama tofa, ya zama zakaran gwajin dafi, wanda ya zama shi kadai ne da kujerarsa a Kano nan ta kudu. Bayan shi sai 'ya'yansa guda biyu, da Alhaji Sule Shuwaki da Jikan Liman. Bayan su, idan ka je Kano ta tsakiya, Kano Central kenan, nan ma Alasan Ado za ka gani, za ka ga Alasan Ado nan ɗin ma dai, daga Sule Shuwaki sai Jikan Liman. Idan kana so ka ga abokin aiki, sai ka koma Kano ta arewa. Amma dai ina tabbatar maka da kyautatawar da yake wa mutane da rikon da yake wa mutane, shi yasa mutane suka aminta da shi a lokacin da suka aminta da shi. Allah ma ya yarda da shi duba da yanayin yadda yake kyautatawa talakawansa, domin dama shi ya ce in na baka ka ba da, idan ka ba da sai in ƙara maka, idan na baka ka gode min, in ka gode min sai in ƙara maka. Wannan faɗa ce ta Muhammad Rasulullahi. Ina sanar da mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada, ina ƙara gaya musu, duk da ana nuna masa saura minti 1 ko rabin minti, amma dai idan da wani wanda yake kallon a daɗe wannan da mai girma leader yake shishiryawa, yake lallafawa, yake gyaggyarawa, yake so ya zo an ɓata masa, to ya yi haƙuri. Ina so mutanen ƙaramar hukuma Tudun Wada, mun sani wannan hayaniya da wa'an suke daɗewa ce da basu ga masoyinsu ba. Yau ga masoyinsu a gabansu. Wannan shi ne suke turereniya, sai sun je gabansa, sai sun gan shi, sai sun yi ido huɗu da shi, domin wani ya kwana 2 bai gan shi ba. Ina tabbatar muku zuwansa alkhairi ne, tsayawarsa alkhairi ce, zaɓarsa da muke alkhairi ne. Mun tabbatar da haka domin maganar Allah ce. Wannan mutane ku ƙara yin haƙuri, ga alkhairi ya zo, ga arziki ya zo, kuma arziki zai ci gaba, arziki zai ɗora.
Shugaban jam'iyyar APC kenan na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, Honorable Suyudi Umar. A wannan waje akwai tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, Honorable Ahmad Tijjani Musa Matata, wanda ake masa lakabi zakaran da Allah ya nufa da cara, da ana muzuru ana shaho sai yayi, inda ya bayyana cewar babu jahilcin siyasa a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, musamman ma ƙaramar hukumar Tudun Wada, tunda dai Allah maɗaukakin sarki ya sake zaɓar da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar wannan yankin.
Tabbas, ga duk mai bibiyar siyasar jihar Kano, siyasar Tudun Wada, zai kwana da tabbacin cewa lallai al'ummar Tudun Wada al'umma ce Da ta san ciwon kanta, ta san hakkinta, ta san masu ƙaunarta, ta san kuma cewa lallai a tsari na siyasa babu wani tsari na siyasa da ya wuce tsarin jam'iyyar APC. Idan ka kalli wannan al'umma, wannan al'umma ce da bisa wani tsari da ya bayyana ga kowa, Allah ya jarabce mu, kuma Allah shi ya san abin da ba mu sani ba, amma dai wannan taro ya tabbatar mana cewa al'ummar Tudun Wada ta gamsu da shugabanci, ta gamsu da abubuwan da ake musu na alkhairi. Wannan ya nuna cewa yau al'ummar Tudun Wada, ko da yau a kawo akwatu, mu mun yi imani dukkan shugabanninmu za su ci zaɓe kamar yadda suka ci a baya, za mu ci mu ƙara ci. Wannan ya nuna cewa al'ummar Tudun Wada ta san hakkinta, babu wata barazana, babu wani canji da zai iya canza tunaninmu akan abin da muka sani shine na alkhairi kuma shine ci gabanmu. A wannan lokaci da muke cikin taimakon Allah ya ba mu ikon ganin wannan lokaci na ibada, muna karewa Allah godiya, muna ƙara addu'a, muna ƙara tabbatarwa da al'umma cewa muna nan tare da ku, kuma da yadda Ubangiji za mu kai ga nasara ga dukkan bukatunmu. Da yadda Allah, Tudun Wada da Doguwa za ta ci gaba da tabbata a tarihin ƙasar nan na matsayi da muke nema na shugabanninmu, musamman jagoranmu, wanda da yadda Ubangiji ba mu da mafita illa mu ci gaba da addu'a, kuma mun yi imani Allah zai ansa wannan addu'a tamu. Al'ummar Tudun Wada na son amfani da wannan dama don ƙarin godiya bisa lokaci da dama da aka bamu muka shugabanci wannan al'umma tsawon lokaci har shekara 6, wannan duk wannan ba zai yiwu ba sai bisa goyon bayan ku da addu'a da aka yi mana. Kuma alhamdulillah, ba mu taɓa regretting abubuwa yadda suka kasance ba. Allah ya sani mun yi iya ƙoƙarinmu, kuma za mu ci gaba da duk abin da ya kamata don tabbatar da alkhairi ga wannan al'umma tamu, ko muna cikin gwamnati ko ba ma cikin gwamnati.
Honorable Ahmad Tijjani Musa Matata kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Tudun Wada. Akwai tsohon shugaban karamar hukumar ta Tudun Wada dai a wannan waje, Dr. Ali Musa Hanza Burimburin, kuma tsohon kwamishina wanda a halin yanzu shine babban mai bawa shugaban majalisar dattawa shawara akan al'amuran da ya shafi matasa na yammacin arewacin Najeriya. Ya bayyana cewar shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya zama uwa uba a wannan yankin na ƙananan hukumomi. A saboda haka ne ma ya shawarci 'ya'yan jam'iyyar APC da su sake dunkulewa waje guda domin kaiwa ga nasarar da ake da buƙata.
To, ni abin da zan ɗan ƙara tambihi a kai, tunda maganganu da yawa sun gabata, shine cewa akwai buƙata mu 'yan jam'iyyar nan mai albarka ta APC mu ƙara dunkulewa guri guda, mu ƙara wato haƙuri da junanmu, mu ƙara zumunci tsakaninmu, mu ƙara dagewa mu ga cewa duk wata guguwa ba ta komai da mu ba, a mu ne ma za mu yi da ita. To, wannan 'yan shawarar nake ƙoƙari na bayar, da kuma wannan nake yi wa jama'a fatan alkhairi da fatan cewa yadda muka zo nan lafiya, Allah mai da mu gidajenmu lafiya.
Akwai kallabi tsakanin rauna, Hajiya Hawa Musa Amir, inda ta bayyana cewar ya zama wajibi a dinga yin addu'o'i domin a ci gaba da samun nasara kamar yadda ake da buƙata, musamman ma daga iyaye mata da ke yankin, waɗanda su ma suna ba da gudunmawa a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وباركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira a gare ku 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wada. Ni abin da zan roƙe ku ba wani abin zan ce ba, roƙo zan yi in muku tuni cewa mu dage mu ci gaba da yi wa jagororinmu addu'a. Baiwa ce fa da ni'ima Allah ya bamu. Baiwa ce fa da ni'ima Allah ya mana. Allah ne ya ji kanmu ya bamu jagorori, wato da babban jagora ɗa ɗaya tankar da dubu. Allah kuma sai ya haɗa shi da mataimaki na gari, shine mai girma Damuna Baki Mugunta. To don Allah ina roƙon ku ƴan uwana, mu ci gaba da yi wa jagorori addu'a. Allah ya ƙare musu jagora. Abubuwan da suke maka na alheri, Allah ya ƙara ba su lafiyar yi mana. Allah ya tsare musu mu daga dukkan sharri. Allah ya ƙare musu jagora. Mu kuma Allah ya taimaki ƙaramar hukumar Tudun Wada. Allah ya taimaki jihar Kano. Allah ya taimaki ƙasar mu baki ɗaya.
Kallabi tsakanin rauna kenan, dattijuwa Hajiya Hauwa Musa Amir. A wannan waje akwai Dr. Bala Godiya, wanda ya bayyana cewar za su ci gaba da miƙa wuya ga tsarin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa har illa ma sha Allahu.
A muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana, rana muhimmiya wacce insha Allah muke sa ran sanya wa wa'ansu daga cikin al'ummar mu ta Tudun Wada wato dan farin ciki, ko da dai na kwana ɗaya ne misali. Ranar da muke fata in Allah ya so duk abin alkhairi da za a yi nan ya zama alkhairi a gare mu da jam'iyyar mu baki ɗaya. Daga nan ne nake cewa yadda muka zo nan gurin lafiya, Ubangiji ya mai da mu gidajen mu lafiya.
Matashin ɗan siyasa kenan, Honorable Dr. Bala Godiya. Tijjani Shehi na ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC da ke faɗa aji, kuma shine shugaban dattawa na jam'iyyar ta APC. Ya bayyana cewar tsari da gudanarwa na jam'iyyar APC yana ƙarƙashin Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma Honorable Sule Lawan Shuwaki, wanda kowa ya riga ya san cewar kamun ludayin akwai bambanci da inda a baya aka yi tafiyar wabi da waɗansu 'ya'yan jam'iyyar waɗanda a yanzu haka sun haura katanga.
Mai girma leader, muna gaya maka cewar sherikan da kai to a yanzu fa kaɗan ya rage wanda mai girma ɗan majalisarmu bai rufa shi ba. Ana taro na ce ɗan sarki jikan sarki, wani sai jawo rigata ya ce ai ɗaya ne. Na ce shi wancan babban ne kuma shi ne jagoranmu gaba ɗaya. Amma dai a Tudun Wada ba a taɓa yin ɗan majalisa wanda mahaifinsa sarki ne, kakansa shi ne sarkin Tudun Wada. Don haka ni ina nan a kan bakana, ɗan majalisa ta ɗan sarki ne, jikan sarki, kuma wanda in ya zo guri ƙarshen magana alhamdulillah. Idan muna maganar Sule, muna maganar Sule ne ba wanda ake zubawa a aljihu ba. Muna magana ne a kan silan da yake kawo nairori domin jama'a su huta, domin jama'a su ce alhamdulillahi. Wannan silan shine wanda wutanmu a cikin satin nan ta mace maɗis, amma Sule da ya tashi sai ya nemo naira, ya yi amfani da naira a cikin aljihunsa ya gyara wutar Tudun Wada, mutane suka ce sun gode. Mai girma ɗan sarki jikan sarki, muna godiya.
Honorable Tijjani Shehi kenan, shugaban dattawa Na jam'iyyar APC na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. A wannan waje akwai ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Sule Lawan Shuwaki, ya bayyana cewar 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa dukkaninsu suna da abin yi, masu sana'a ne, babu kuma wanda yake zaman banza, wato dai zaman kashe wando a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. A saboda haka ne sake horon 'ya'yan jam'iyyar da su ci gaba da zage dantse domin ganin jam'iyyar ta sake kaiwa ga nasara a zaɓuɓɓuka na nan gaba.
Saboda haka mu mun yadda kuma mun bi da Hausawa suke cewa da sabon gini gwanda yaɓe, amma ba a Tudun Wada ba wannan. Saboda haka mu Tudun Wada da Doguwa a ita yaɓewa domin mun ga alherin abin. Kuma ina godiya da 'yan jam'iyya yadda ake dauriya, aka daure da ƙaddarar da ta same mu, muka rungume ta hannu biyu. In ka duba, na san yajiyar da aka yi bata ta sati ɗaya ba, tunda Allah ya taimake mu, mu mutanenmu masu abin yi ne, ba 'yan shari ba ne, ba 'yan zalunci ba ne, ba a zalunci, kowa mai sana'a ne. Saboda haka ina kira ga mambobinmu da daɗa riƙe sana'a domin a gudu tare a tsere tare. Na biyu, mun san wannan abu da za mu bayar ba zai jika makoshin kowa ba, wadata kowa da al'amari sai Ubangiji. Amma dai kusan a Kano ta Kudu ku ne na ɗaya, ku kuke da ɗan majalisar wakilai, ku kuke da ɗan majalisar jiha. Kuma muna tabbatar muku a yanzu mun yi wata 10 a kan matsayi, amma muna tabbatar muku in ka koma da lissafe-lissafen da abin da muka yi ya fi waccan 16 ta banza da wofi. Kuma za mu ci gaba da ikon Allah, za mu ci gaba da ikon Allah lungu da saƙo.
Honorable Sule Lawan Shuwaki, zababben dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada a majalisar dokokin jihar Kano, ya ƙara da cewar koma me dai za a faɗa a faɗa, domin kuwa babu abin da ya kai su majalisar nan illa al'umma, kuma su ne a gabansu, kuma su za a taimakawa. A saboda haka ne babu zancen adawa illa su nemo abin da al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada za su ci, su sha, su ji daɗi, kuma ya kyautata rayuwarsu.
Mu 'yan jam'iyyar adawa ma in suna da matsayi fiye da mu, ba abun kunya ba ne mu yi kwance-kwance, mu yi musu biyayya domin a samo abin da zai ƙari al'ummar Tudun Wada Local Government. Kuma wannan a tsaye muke, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, za mu je domin abin da kuka tura mu kenan. In Allah ya yarda ba ku tura banza a banza ba. Banza a banza shi ne wanda zai je ya zauna banda haɗa sumiya a cikin jama'a, banda haɗa sumiya a ringa rasa dukiya, banda haɗa sumiya a ringa rasa rayuka, banda haɗa sumiya a ringa zalunci. Saboda haka mu mutane ne da kuka tura domin kun gani mun yi a baya, yanzu ma kun fara ganin alamu cewa ba ku tura banza ba. Kuma muna kira gare ku, shi wannan jagora namu, domin Allah ya albarkace da 'yan adawa ciki da waje. To amma addu'ar da muke masa, shi ma da alkawarin da yake cika mana, duk ya watsar da su da ikon Allah. Ragowar ma ba abin da za su yi insha Allah. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, insha Allah kowa a hankali kanan dai kan shekara 4 in Allah da za a taɓa mutane daban-daban. Kuma insha Allah rabbi a ci gaba da shawarwarin da ake bamu na mutunci, shawarar da ake bamu na gari, a ci gaba da bamu. In Allah yadda komai dare komai rana za mu karɓe su da ikon Allah.
Babban dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada a majalisar dokokin jihar Kano kenan, Honorable Sule Lawan Shuwaki ɗan sarki.
Tudu ku fito 'yan Tudun Wada, mai murna mu rangwada, mu tafa hannu muna faɗa.
Mage ta gama da beraye. Ƙarshe in mun ga yau na mugaye. Sai sakunya da hulunan su jajaye. Sai ɓoya ɓoya suke ta yi da nanaye. Hayya. Idan malam ya aka gama da bokaye. Kai alfadari yaushe da kare kenan. Ka haƙa ramin ka kai ka faɗa nan. Ka ce lida ya kashe mu yayaye. Ka ɗau jama'ar yankunan mu kwai. To yau ta yi halinta gaskiya a kai waye. Sa'in da kuka yi wa muna sassawaye. Kun turo yaran ku duka 'yan maye. Ku ƙona aina ku rasa rinjaye. Kaikayi wa mashekiya gawe. Mai nasara ta yaya zai yi tawaye? Bare kuma ya tada zaune tsaye. Ɗan sanda nake faɗa wa kai waye. Ku saurara bincike ku kama kowaye. Da ya zama sanadin raba uwa da ƴaƴaye. Kai har amma maza da mataye. Ni na san ba abin mu bai da hannaye. Bayan ya gama da dolaye. Kullum shairi ne irin na dolaye. Allah isa. Sun kawo yan baran da bujaye. Bayan mu muna da ƙauraye. Ta tabbata Alhassan yana da manjaye. Ya kurkuta bara ya gama da eh. Shegu ya gama da tsuntsaye. Labarin su bayanai a da bai taye. Sarkin waƙar Sardauna da ɗan gwaye. Waƙa ga maza a sun gama da mataye. Ɗan ado da shuwaki sun haɗiye dole. Mai dalla dalla.
Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban kwamitin yaƙi da masu satar ɗanyen man fetur na tarayyar ƙasar nan, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano OON, dattijan ƙasa, shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, kuma shugaban 'yan majalisar arewacin Najeriya da Latin kan giwa, wanda ya sukuwa da zamiya tare da yin ɗauraya, har ma ya ƙara yin kira ga sabuwar gwamnatin jihar Kano da cewar tunda ita ma gwamnati ce kuma ta al'umma ce, to akwai buƙatar ta zo ta sanya hannu a aikin ruwa da ake aiwatarwa a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Lida taɓa ka sai maƙeran asali, kwangir ƙarfen jirgi.
Na ji a bayana wasu suna kiran ruwa, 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 ruwa. To ina so na amfani da wannan dama a madadin shugabanci na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tudun Wada in sanar da ku a yanzu haka da muke magana akwai tsohon aiki da muka sa kuɗi akalla naira miliyan 250,000 wadda ake aiki na gyara ruwan rutar ruwan sha a babban dam don a samar da ruwa cikin garin tsohon garin Tudun Wada. Ya isa da Allah, da Allah. Wannan tsohon kasafin kuɗi ne na shekarar da ta gabata. Tsohon kasafin kuɗi ne na shekarar da ta gabata, kuma ana nan an fara wannan aikin. Sannan ina so in ƙara sanar da ku a nan wurin cewar a duba kasafin kuɗi na sabuwar shekarar bana, shekara 2024, mun sake samar da kuɗi naira miliyan 600 domin a ci gaba da wannan aiki na gyara ruwan sha a garin Tudun Wada. Wannan dan ba muka daura, kuma bi izinin lahi matuƙar ina dan majalisa da nake wakiltar wannan gari mai daraja mai albarka, bi izinin lahi maganar ruwan sha a Tudun Wada in Allah yarda zai zama tarihi. Kuma ba mu hana kowa da yake da iko Ko mai ɗan kasuwa ko mai iko ko manomi yake da gudunmuwar da zai bada a cikin tsarin samarwa da Tudun Wada alheri ba, ai ruwan sha ba. Kamar yadda muke bakin ƙoƙarinmu don samar da wannan ruwan, muna kira ga ita kanta gwamnatin jihar Kano, domin ita ma ai gwamnatin karamar hukumar Tudun Wada ce. Muna kira idan da wata gudunmuwa da za su bada akan wannan abin da muke yi a yanzu, ko akwai wata gudunmuwa da su bada ta wata fuskar domin mu haɗu gaba ɗayan mu da ƙarfi da ƙarfe a samarwa Tudun Wada ruwan sha, muna kira su zo su taimaka wa al'ummar Tudun Wada, domin muna da haƙƙi a matsayin mu na mutanen jihar Kano. Kuma abin da muke yi bai hana wani kuma ya zo ya bada gudunmawa ba, ko da ɗan kasuwa ne. Ruwa a Tudun Wada ya zama kamar, wato ya zama kamar kundila ne, kowa sai ya zo ya sa hannu. Waɗanda ma ba za su iya ta fuskar samar da aiki ba, irin su ba kwana na yar maraya, muna roƙon ku ku taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya sa mu cimma burinmu na samarwa da jama'ar Tudun Wada ruwan sha. APC! APC!
Honorable Doguwa ya ƙara da cewa wannan tsari da aka zo da shi na watan Ramadana tsari ne da za a ciyar da al'umma kuma a ba su 'yan kuɗaɗe domin yin cefane. Right Honorable ɗin ya yi fashin baki dalla-dalla dangane da yadda tsarin ya kasance tun daga kan shugabanni zuwa akwatuna har zuwa mazaɓu da chaptoci, kai hasali ma har da ƙungiyoyin matasa maza da mata. Leader Ɗan Ado, ikon Allah.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan taro ne muka zo mu yi da shugabanni, taro ne muka zo mu yi da wakilai da jakadun jam'iyya domin mu sanar da su ɗan abin da muka tsara don samar da ɗan abin alamina a wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Cikin tsarin da muka yi an taɓa mata, cikin tsarin da muka yi an taɓa matasa. In fact, a cikin matasa da mata ma waɗansu har saƙonsu ya je gare su, waɗansu saƙonsu ma har ya je gare su. Bayan haka, a tsare-tsaren da muka yi akwai abin da yake na shugabanni, akwai abin da yake na magoya baya. To tunda Allah ya sa jama'a sun haɗu a wurin nan, wannan ba zai hana mu bayyana abin da muka yi niyyar gaya musu daga mu sai su ba. Akwai tanaji da aka baya amke da shi na abinci, wato shinkafa. Akwai tanaji haɗe da gudunmawar da jam'iyya ta bayar daga jiha na taliya har da gero, duk yana nan a ajiye. Za mu zo a raba shi daki-daki kuma mataki-mataki. Sannan bayan haka muna da tsari da za a bi kowanne akwatu, kowanne akwatu, kamar yadda muke zuwa ranar zaɓe, kowanne akwatu za a je a ba da tsarinsa domin su masu shaida watan Ramadana ya kama. Ba lallai ne ba, kamar yadda shugaban karamar hukuma ya faɗa, ba lallai ne a ce sai kowa ya ci ya yi dumu-dumu ba, amma dai maganar kowa ya shaida, in Allah ya da kowa zai shaida, domin tsarin da za mu yi tsari ne da za mu bi kowanne akwatu, irin tsarin da muke yi kamar ana igoba zaɓe. Shugaban jam'iyya, muna da tsari kashi biyu a tsarin akwatuna. Wannan zan yi bayani ne domin kada bayan mun tafi mun barka da tsare-tsare wasu su ce ka canza abin da aka faɗa. Akwai tsari na tsoffin akwatunanmu guda 241, waɗannan su ne muke da su full a record. Akwai sauran akwatuna da aka ƙara sakamakon babban zaɓe da aka yi da ya gabata, kuna da kiyasin lambar su. To waɗannan akwatuna da muke da su guda 241, ina so in tabbatar muku cewar kowanne akwati za a kai masa kuɗi wuri na gugar wuri ₦100,000. Kowanne akwatu za a kai masa ₦100,000. Waɗannan akwatuna guda 28 waɗanda suka ƙaru, mun san kiyasinsu, mun san yawansu, mun san yawan jama'ar da suke ciki. Naira 50,000 50,000 za a ba su, su kuma guda 28 ne. Sannan akwai akwatuna da ake cewa voting points, su kuma na jin ba su wuce guda 12 ko 12, su kuma waɗannan 30,000 30,000 za a ba su. Wannan mun yi lissafi ne domin ka san haka, jama'a ma su san haka. Watakila da ba duk mutane sun zo ba, a ɗaki za mu zauna kawai mu bayyana maka wannan, domin mun yadda da amanar ka, mun yadda da jakadincinka, kuma mun san mai amana ne kai. Amma watakila taruwar jama'a da suka yi a nan sa zama shaida akan aikin da za a baka. Bayan wannan za mu bi ƙungiyoyi.
Da shugabanninmu, tsofaffin kansiloli da tsofaffin advisors da dukkan shugabanni da muke da su a jerin shugabanci, walau na mulki ko kuma na jam'iyya, ƙungiya ƙungiya, bi iznillahi kowa hannunmu zai kai gare shi. Wanda ya kamata ya je ta hannun jam'iyya zai je, wanda ya kamata ya je ta hannun shugabanni da suka san kansu, su ma za a bayar ta hannunsu ya je gare su bi iznillahi ta'ala. Sannan muna da shinkafa din a ƙasa, muna da buhuna wadatattu wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewar bayan an sallami shugabanni, sauran kungiyoyi da na mata da na matasa da iyayenmu dattijai, su kuma a yi kasafin wannan shinkafa buhu buhu ana badawa, wadda ta kai ya kama buhu a bashi, wadda ta kai haɗa mutum biyu a buhu a bashi. Ya zama da cikin ikon Allah alherinmu bai gaza ba, abin da muka saba yi ba mu fasa yi ba.
Lida ya ƙara da cewar dukkanin wannan tsare-tsare ana yi ne domin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, waɗanda suke ba da haɗin kai da goyon baya domin ganin jam'iyyar APC ta kai da nasarar da ake da buƙata a kowane lokaci, musamman ma a daidai wannan lokaci da al'umma ke biɗar tallafi da agaji, domin kasancewar watan Ramadana wata ne na hidima. Lida goga kasan hanya.
Ina so in sanar cewar banda shinkafar da za a raba, na yi lissafi da biro na da takardata, wannan kashe-kashen kuɗaɗen da za a yi da na akwatuna da na shugabanci da na matakan matasa da za mu yi kai tsaye, za mu kashe akalla kuɗi naira miliyan 50 a ƙaramar hukumar Tudun Wada kaɗai. A cikin miliyan 50 ɗin nan, ɗan uwana a Alhaji Sila Lawan Shuwaki, a matsayinsa na ɗan halak, a matsayinsa na mai amana, ya ba da gudunmawa mai tsoka a cikin kuɗin. Ya ba da gudunmawa mai tsoka a cikin kuɗin. Ɗan uwana wadda na ce shi ma shugaba ne har abada, jiya mun taho da shi daga Abuja, sai da na caje aljihunsa, shi ma sai da ya ba da gudunmawa. Tijjani Musa ya ba da tasa gudunmawar a cikin wannan kuɗi da za mu raba. Ba na so in bayyana ne in gaya muku kuɗaɗen da shi Sila Lawan Shuwaki ya faɗa, ba na so kuma in faɗi na Tijjani Matata, domin in an haɗa nasu su biyun ya fi ɗan wanda na bayar. Shi ne yasa ba na so in faɗi kasafin yadda yake, amma dai ko me za su gaya muku bayan na tafi, da ni da su ne muka haɗa, ba su kaɗai suka bayar ba. So ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ci gaba da ba mu nasara a hidimominmu na al'umma.
Honorable Doguwa ya bayyana cewar mutanen da za a iya cewa na gaban kuliya, waɗanda suke dai na gaban hadari, suna ɗaya daga cikin mutanen da suka hana jam'iyyar APC zama lafiya. Hasali ma dai sai da aka yi addu'a Allah ya hidda su daga cikin jam'iyyar, kuma jam'iyyar duk da haka ta sake samun nasara a zaɓen da ya gabata. Lida gugan ƙarfe shakwaramniya.
Babban abin da nake so magoya baya, musamman matasa, su ɗauka shine dan Allah dan Annabi. A baya mun samu matsala ne a zaɓe, mun samu matsala ne a tarayyar mu, saboda cikin mu akwai munafukai, akwai 'yan gulma, akwai kuma mahasada wanda suka kasa barin mu mu zauna lafiya. Amma yanzu gatan da Allah ya mana a Tudun Wada, gatan da Allah ya mana a Doguwa, shine Allah ya tsefe mu gaba ɗaya, ya zaɓe mutanen kirki, ya haɗa mu tarayya a jam'iyyar APC, ya zaɓe mutanen banza, mahasada, makiya wadda suke kin ci gaban karamar hukumar Tudun Wada, wadda kuma munafukai ne a cikin mu ba mu sani ba, sai Allah ya cire su, ya yi watsi da su. To roƙon da nake wa magoya baya shine wannan abin da Allah ya yi mana mu riƙe shi da kyau, mu yi alfahari da shi. Kuma riƙon wannan da kyau shine dan Allah dan Annabi mu zauna a zaman lafiya a junanmu, kuma mu haɗa kawunanmu. Idan mun haɗa kawunanmu a Tudun Wada babu wani Tijjani Shehi, a Tudun Wada babu wani Suwidi, a Tudun Wada babu wani Sani Mai Kifi, a Tudun Wada babu wani Matata, a Tudun Wada babu wani Sila Shuwaki. Amma na faɗa a ce dukkaninmu nan sunanmu Ɗan Ado, kuma ikon Allah ne mu.
Dukkaninmu nan mun yadda ikon Allah ne mu, kuma dukkanin su nan sun yadda suna ƙarƙashin jagoranci da Allah ya danka min a matsayina na jagoran ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma jagoran ƙaramar hukumar Tudun Wada Doguwa. Roƙona ga Allah shine yadda ya haɗa mun kawunan ku muke zaune da ku lafiya, yadda ya haɗa kawunan magoya bayan ku suka yadda su bi mu tare, Ubangiji Allah ka taimake ni, Allah kar ka bani raunin da zan ci amanar da ya baku. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Wannan nauyin naku da kuka ɗora a kaina, Allah ba zan iya ba ni kaɗai, Allah ka taya ni. Wannan haƙurin da kuke da ni, walau na iya walau ban iya ba, ina roƙon Allah subhanahu wataala, Allah kar ka bani kunyar mutanen nan da ka danka amanar su. Idan Allah ya riƙe mu gaba ɗaya, ya ba mu damar da za mu ɗauki nauyinku, shi kuma ya ɗauki nauyinmu, ina so in tabbatar muku babu abin da zai zo Tudun Wada ko Doguwa ya zama mana barazana.
Leader ya ce duk da kasancewar yanayi na zamani yana tafiya ne da al'amuran matasa, kuma akwai har yanzu matasan da suke da rawar kai a tsari na siyasar wannan zamani. Ya ce wannan ba zai hana duk wanda ya ce masa kule ya ce cas ɗin ba, domin kuwa lidan ya yi kurman baki, amma gaba kaɗan za a yi fashin baki a kai. Leader.
Idan kuma wani ya ce zai ɗauki salo irin na tsageranci ko na rashin ba daidai ba, to muna da wadda za su yi maganin tsageru da tsageranci. Daɗinta shine duk wanda yake nan gurin, in na kalli idonsa ya kalli idona, na san shi, na san wanda ya san shi, na san wanda ya san ya san ya san ya san shi. Kuma ko ɗazu da nake cewa in an tsokane ku daga waje sau ɗaya ku yi haƙuri, na ce in an sake tsokane ku sau biyu daga waje shi ma ku yi haƙuri, amma in an tsokane ku sau uku, to ko ɗan uban waye daga waje, ku kafa shaida, ku ma ku ɗauki mataki. To ni ma a cikin gida, ina shugaban jam'iyya Suwidi, ni ma a cikin gida, cikin gida, cikin jam'iyyar APC din, in ka jangolo ni sau ɗaya zan kau da kai, in ka jangolo ni na biyu zan kau da kai, kan ka taɓa na uku za mu haɗu. APC, APC, ina matasa, ina matasa? To wannan saƙon naku ne. Muna ganin girmanku, muna ganin darajarku, domin ku ne kuka tsare akwatuna muka kai ga nasara. Amma wannan saƙon naku ne. Idan ka zungure ni sau ɗaya zan kau da kai, in ka zunguro ni sau biyu zan kau da kai, idan ka zungure ni sau uku za mu yi taho mu gama.
Dukkanin masu sauraron waɗannan shirye-shirye a kafafen yada labarai suna da masaniyar cewar jihar Kano gaba ɗaya kwata, musamman ma Kano ta Kudu, wanda yake da ƙananan hukumomi guda 16, cewar Allah ne ya zaɓe ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wanda Allah ya baiwa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan nasara, kuma aka samu 'yan majalisun jiha guda biyu na Doguwa da na Tudun Wada duk na jam'iyyar APC. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da al'ummar yankin suke ƙara kallo, suke gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan bai sa gaban 'ya'yan jam'iyyar APC ya yi ƙasa a gwiwa ba, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda Kano ta Tsakiya ta zama jam'iyyar adawa ce zalla, da kuma wasu ƙananan hukumomi guda 14 na Kano ta Kudun a matsayin na jam'iyyar da ke mulkin jihar Kano. Kuma tun daga kan gadar Yaryasa, in ka ɗauka ka tafi Kanausa, ka shiga ƙaramar hukumar Doguwa, har zuwa kan iyakarmu da jihar Kaduna, wato Rufa'i kenan. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan shine madugun jam'iyyar APC a wannan yankin. Haka zalika kuma shine madugunta a Kano ta Kudu da kuma wani yanki na Kano ta Arewa, kai har ma da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Leader, kowa naka, Amma banda munafiki da ɓarawo.
Ina so in faɗa muku da zuciya mai ƙarfi, kuma ina so in faɗa muku da kyakkyawan zato cewar idan ma jam'iyyar APC ta samu matsala a ƙananan hukumomi 44 da biyu a jihar Kano, to ni ina faɗa cikin godiyar Allah, ina faɗa don ina alfahari da ku, ina faɗa domin daraja da taimakawa da gudunmawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu a ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, jarrabawar da Allah ya yi mana ta zaɓe, to jarrabawar alheri ce, domin an buga, an buga, an buga, an juya, an juya, an murɗa, an murɗa, an cakusa, amma Doguwa dai da Tudun Wada har a yau, Doguwa dai da Tudun Wada har a yau cikin ikon Allah tana hannun jam'iyyar APC, kuma ta karamar kuma ta gwamnatin APC ce da mu a wannan gurin. Wannan abin mai wa Allah godiya ne. Watakila wannan shine abin da yake musu ciwo. Ga gwamnan a gabansu, ga sanatoci biyun a gabansu, ga gwamnati da kudaden jama'a a hannunsu, amma ɗan wata jam'iyya da ya nan Doguwa da Tudun Wada, idan ya kwanta da daddare zuciyarsa bugawa take fas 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 fas. Domin daga an kira salatu a kunnensa za a kira, ba kuma wai tsananin jiran kiran sallah yake je ya yi jami'i da shi ba, a yana cikin tashin hankali cewar Doguwa da Tudun Wada ta Ɗan Ado ce. Idan suna kirari da gwamnati, idan suna kirari da gwamna, ko suna kirari da wani madugu, to ku gaya masa da ka zo kan iyakar gadar Yaryasa, to Ɗan Ado shine madugu a nan. Idan kana takama kana da gwamna a Kano a gidan gwamnati, to da ka zo gadar Yaryasa, daga nan har ka dangana da iyakar jihar Kano da bodar Rufa'i, a gaya musu Ɗan Ado ne gwamna a nan.
Lida ya ce ya yarda da Allah kuma ya yarda da hukuncin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura wa jihar Kano, musamman ma idan aka yi la'akari da cewar a siyasance jam'iyyar da take mulki ba jam'iyyar APC ba ce. Kuma lidan ya ba da saƙo zuwa ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma ma madugun jam'iyyar hamayya da ke mulkin jihar Kano. Hasali ma dai,
na yadda yau Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa ya hukuntawa jihar Kano cewar Abba ne gwamnan jihar Kano baki ɗaya. Ni ma na yadda da abin da Allah ya kaddara, amma a gaya wa Abba, a gaya wa Madugu, a Doguwa da Tudun Wada ni ne gwamnan nan gurin. A Doguwa da Tudun Wada ni ne gwamnan nan gurin, ni ne gwamnatin nan gurin. Kuma ina so in gaya wa 'yan jam'iyya, ku ci gaba da biyayya cikin haƙuri, kuma ba halinmu ne fitina ko tashin hankali ba. Na taɓa gaya muku ma cewar in an tsokane ku sau ɗaya ku yi haƙuri, in an tsokane ku sau biyu ku yi haƙuri, amma in an tsokane ku sau uku kuma kuna da shaida, to ga DPO a nan, na gaya ma DPO ba za mu bari a tsokane mu sau uku ba gaira ba dalili ba. Kuna nan 'yan jam'iyyar APC ne ku, kuna da gata irin gatan kowa, kuna da gatan Allah Subhanahu wata'ala, domin shi ne Allah ya bamu damar da ya ce a yi APC a Doguwa, a yi APC a Tudun Wada. Kuma bi izinillahi Allah zai ci gaba da bamu gudunmuwa, bi izinillahi Allah zai ci gaba da taimakon mu. Abubuwan da suka faru a baya na ibtila'i da ake faɗa, abubuwan da suka faru a baya wadda masharranta da makiya da mahassada suka kulla, har suke da bakin su zo suna taro wai suna addu'a. Ina so ne amfani da wannan damar a yau in ce Allah subhanahu wata'ala, kai ne ka san gaibi, kai ne ka san zahiri. Allah, kai ne ka san badili. Ubangiji Allah, na roƙe ka, addu'ar nan da suka zo suka yi ta ƙarya, addu'ar nan da suka zo suka yi ta siyasa ta sharri, Allah ka san sirrin abin da ya faru ranar da aka yi rigimar Tudun Wada. Ubangiji Allah, ka ɗauki addu'ar ka ɗorawa wadda ya haddasa fitinar da aka yi a Tudun Wada. Ubangiji Allah, na roƙe ka a matsayin Allah subhanahu wata'ala da ya san gaibi, ya san suwaye suka fara tada hankali, ya san suwaye suka fara kunne-kunnen wuta a taya, ya san wanda suka yi tanajin su zo su kona hukumar zaɓe, waɗan wanda suka tanajin su zo su jefi 'yan sanda saboda kawai za a haɗa sakamakon zaɓe Allah ya yi. Allah ka san su. Allah, ina roƙar ka, addu'ar da mutanen can suka yi da nufin samawa Tudun Wada sauƙi in ji su, muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan addu'ar bisa sanin gaibiyar ka, Ubangiji Allah, ka ɗorawa wanda ya kunna wutar rigimar Tudun Wada a kansa.
Duk da kasancewar wancan abu da yawa kana marar daɗi a baya ya faru kuma ya wuce, amma wannan bai sa har yanzu yana taɓa zuciyar mutumin da yake da imani kuma mutumin kirki irin Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ba, domin kuwa ya sake yin addu'a makamanciyar irin wadda waɗancan 'yan adawa suka yi na cewar dukkanin mutumin da yake sila ta kunna rikicin ƙaramar hukumar Tudun Wada kuma ya tayar da hankali har ma dai ta kai ta kawo aka yi abubuwa marasa daɗi a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan a daidai lokacin da ake tattara sakamakon da zaɓe. Allah maɗaukakin sarki, ka san su kuma kai za ka yi maganinsu. Waɗanda kuma su ne suka yi wa lidan sharri bisa rashin nasara da suka samu a daidai lokacin da ake haɗa sakamakon zaɓe. Lida malami bafadan Allah.
Mu ba mu ce wani ba, mu ɗauka ni da kuma ba mu san waye haddasa ba, amma Allah shine alimul gaib wal shahada. Allah, a matsayinka na alimul gaibi wal shahada, Ubangiji Allah, na roƙe ka dan albarka Annabi da Alƙur'ani, wanda ya silar fitinar Tudun Wada, wanda ya silar ƙone ƙone a Tudun Wada, wanda ya tara yara ya ce kar a faɗi sakamakon zaɓe, Allah ya tsine wa uwar ubansa. Ubangiji Allah, ka tsine masa albarka. Allah ka tsine masa albarka. Kuma a gaya masa, wallahi al'azimu, ba ya yi taron ƙarya ba, ba ya tara malamai ya ɗora su akan ƙarya ba, malaman da ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san dan me aka kira su ba, a tara su a ɗora su akan dandamali na ƙarya da sharri da makirci. A gaya masa, wallahi tallahi, Tudun Wada dai kwalelansa, Tudun Wada kwalelansa, Tudun Wada da matakan shugabancinta bi izinillahi, bi izinillahi ta 'yan halalin Tudun Wada ce. Tudun Wada da matakan shugabancinmu, in Allah ya yarda, na mutanen da suka san darajar mutane ne, mutanen da suka san haƙƙin al'umma, mutanen da in sun samu dama ta wakilci, abin da aka ba su na mutane ne, abin da suka samu na al'umma, na jama'a ne. Kuma waɗannan mutanen, na yi imani suna tare da wannan tafiyar mai albarka, tafiyar jam'iyyar APC. Na yarda domin na yi imani da ƙaddarar Allah. Na yarda domin na yi imani Allah ne yake ba da mulki ga wanda yake so a lokacin da yake so. Na yadda a yau ba mu da gwamnatin jihar Kano. Na yadda ba mu da sakataren gwamnatin jihar Kano. Na yadda ba mu da kwamishinoni. Na yadda cewar Abba K Yusuf shine mai girma Abba shine gwamnan jihar Kano a yau. Amma ina so na yi wa mutanen karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa albishir cewar yadda Allah bai karɓe daman nan a hannunmu ba, yadda Allah ya duba zukatanku na kirki, kuka yi zaɓe, kuka ƙara zaɓe, kuka tabbatar da kambun nan na wakilcinku a hannunmu, to bi izinillahi abin da duk wani yake alfahari ko yake takama zai samu daga gwamnati, to ina so in sanar da ku, cikin ikon Allah mu ma Allah zai ba mu damar da za mu samu abin da za mu ba ku ko da ba mu da gwamnati. Allah ba zai takaita mu ba, Allah ba zai takaita ku ba. Kuma mun yadda za mu yi aiki a matakan da muke ciki, aikin da jama'a za su yi amfani da shi, aikin da zai zama abin alfahari a wurin mutane. Yanzu nan mai girma dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Sulalawan Shuwaki, ya yi bayani na abubuwa na alkhairi da ya fara da waɗanda kuma zai ci gaba da su.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, dattijan ƙasa, Dallatin kan giwa, Ya bayyana cewar babu wani abu da zai taɓa tsarin da ake tafiya a kai na ci gaba da gudanar da ayyukan raya ƙasa da more rayuwa ga al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Lida Katafila, sarkin aiki.
Ni ma ina so in tabbatar muku ayyuka da muka saba yi na alheri, na gina makarantu, gina masallatai, gina islamiyya, aikin hanyoyi da ba da wutar lantarki mai aiki da hasken rana, da samarwa matasa aikin yi, da harkar lafiya. Ina so in tabbatar muku Allah cikin ikonsa, Allah cikin ikonsa zai ba mu damar da za mu ci gaba da wannan aikin, watakila ma mu yi abin da ya fi haka.
Mayin maganin marasa a kunyar nan.
A sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya lalaban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, wato Right Honorable Alasan Ado Doguwa, kuma ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.
Ɗan zaki burin burin na a aji rashin nan, babban garkuwan uba na a baya nan.